Ba amrullahi fala tasta'jilu. Lamarin Allah haka yake. An nuna mana kenan masu imani tun yaushe masu rabauta, saboda tabbaci ne wa'annan masu imani wa'anda za a zano mana nan wurin har suka mutu da wa'annan sifat din, to sun rabauta. Rabauta su kuma shine za su yi aljanna. Su wane ne almu'minun? Almu'minun ai jam'i ne na mu'min, mu'minai. Kama a ce mana nan wurin duka masu imani, mutum guda sai a ce mishi mu'min. To an ce maka man huwa al-mu'min? Al-mu'min huwa alladhi amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar. Wannan shine mu'min, shine mu'mini wanda Allah ya ce ya rabota, ya yarda da Allah 100% ba ya shakku, ya yarda da mala'ikun Allah, ya yarda da littafan Allah, ya yarda da ma'aikan Allah, ya yarda akwai wata rana ta ƙarshe, ya san akwai, baya da shakkun, ya yarda duk abin da ya same shi na alkhairi ko na shari daga Allah, ya san duk abin da ya same shi daga Allah. In alkhairi ne ya gode ma Allah, in kuma ba alkhairi ba ne ya haƙuri. Haka mu'mini yake. Dama menene imani? Huwa tasdiq. Shi imani wani abu ne, tasdiq bima ja'a min indillah. Ka gaskanta abin da aka ce daga wurin Allah yake, daga wurin ma'aikin shi zuwa shi kenan ka zama mu'mini. To duk wanda yake ji a zuciyar shi yana da waɗannan sifatin, to ya shiga cikin sifofin da za a zano mana waɗannan guda bakwai waɗanda suke kai mutum aljanna. In gane? Da haka za mu ga su aya wajen 11 karanta ko wasu suna ɗaukar ta aya 10 in an haɗa ula'ika humul warithuna allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. To kaga waɗannan ayoyi guda 10 tun daga qad aflaha al-mu'minun, ayoyin nan guda 10 da za mu karanta a fasarta. Wata rana an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannu yana addu'a lokacin da suka shiƙo ne, ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tu'thir alaina warda anna. Annabi aka ga ɗaga hannun shi yayi wannan addu'o'in. A ƙarshe ce duk wanda ya kula da waɗannan ayoyin guda 10 aka samu sifofin, yana da sifofin, to shikenan ya tafi aljanna. Shine abin da annabi ya ce. Da suka shiɗo ya ce Allah ka ƙara mana. Da waɗannan ayoyi karanta ya ce Allah mu zidna, Allah ka ƙara mana, kakka rage mana. Ubangiji Allah ka mana karamci, kakka walakanta mu Allah, ka ba mu, karka hana mu, ka zaɓe mu, kakka yi zaɓi a kanmu, ka yarda da mu, ka sa mu ma mu yarda da kai. Annabi ya ce duk wanda suka tsaya a kan shi waɗannan ayoyin to shi kenan ya tafi aljanna. Na farko da yanzu yana da imani, shine al-mu'min, qad aflaha al-mu'minun. To sai Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Su wane ne al-mu'minun? Su ne waɗanda hum su fi salatihim, cikin sallolinsu da suke yi, khashi'un. Khashi'un kin nan kaga wasu na fasarta shi azilla mukhbitun, zaka same su haka. Ko wannan wasu na fasarta kamar Ibn Abbas ya fasarta azilla mukhbitun. Al-Hasan suka ce zaka samu su khaifun, suka ce a mutawadi'un, khushu' kenan. Wa'anda su cikin sallar su in an ce khashi'un ma'anar mukhbitun azilla, wai masu kaskatar da kansu ne. In an ce kuma khashi'un bi ma'ana khaifun, masu tsoron Allah ne a cikin sallar. To kaga kenan khushu' ko yana ɗaukar wani khushu' yana buƙatar akwai tsoron Allah a zuciyarka, kuma kana akwai tsoron Allah a gaɓaɓuwanka. Tsoron Allah a zuciyarka lokacin da kake sallah baka tunanin kowa sai shi. Da ka ce Allahu Akbar shikenan ka bar ganin kowa.
Tsoron Allah ya hana ka ga kowa, tunda ka ce Allah ne mai girma, ba ka tunanin kowa, ba ka tunanin kasuwarka ko yaranka ko mene, duk ba ka tunani. Allahu akbar. To sai a samu khushu' kuma a jawarih, gaɓaɓuwanka. Bi ma'ana ba a san yanzu mutum yana sallah kana wai duk wanda ya shigo ka kalli wane ne, ka kalli nan, ka kalli nan, ko kana sallah kana ba ka kalli inda za ka sujudi kana kalle kalle, ko kana ta wasa da gemanka ko kana sa butanninka. Wannan shine babu khushu' cikin jawarihinka, ba a samu khushu' ba cikin jawarihinka. Gani to su masu imani cikin sallah su masu khushu' ne, suna masu kaskatar da kansu, suna masu tsoron Allah. Haka malaman tafsiri haka suka ta fasarta wannan abu, suka ta fasarta. Mun ji su Ibn Abbas, Al-Hasan Basri, haka suke fasarta wa'annan abubuwa. Sayyidina Ali haka suke fasarta, suna cewa khushu' Allah ya tafta yaminan wala ya tafta shimalan yana sallah. Kaga ai magana ce dunkulalla, aka ce mutum mai khushu wanda baya wayan dama baya wayan hagu in yana sallah. To mi zai waiwaya? Wanda ya ce Allah mai girma ina shi ina waiwaye? Kaga magana ce a dunkule kenan ko? Kenan in an same ka kana haka babu khushu, babu tsoron Allah cikin zuciyarka. Wannan shine ɗaya daga cikin sifofinsu kan cewa su khashi'un ne, masu nuna jin tsoron Allah ne a zuciyarsu lokacin da suke sallah, kuma gaɓaɓuwansu suna nuna hakan ga. Gane? To shi wanga khushu'in menene hukuncin shi cikin sallah? Kuma kaka yake samuwa cikin sallah? Hukuncin shi dai akwai inda suke kafa wajibi ne. In sun ce wajibi ne fa yanzu in cikin sallar ka babu khushu'u fa ka samu matsala a sallar. In cikin sallar ka can kana sallah kana tunanin wani abu, wasu kana sallah kana rigayan malima, akwai khushu'u cikin sallar kayan liman ce ka ce kan ya taso ka taso. Kaga wasu suka ce wajibi ne saboda Allah ya ce afala tadabbaruna alquran, ba qur'ani ba suke karantawa suna sallah ko ana karanta suna sura, to ba su lura da shi alqur'ani kin ne ko ne? Afala tadabbaruna alquran. Kaga sai suka hango cikin wagaya kan cewa kai khushu fa wajibi ne ma yanzu. Sa'id ibn Jubair yake cewa mai khushu bai san wanda ke damar sa ba balle wanda yake hagun shi yana sallah. Baya tunanin kowa, ba ruwan shi da wanda ke, bai san shi ba har ya iya sallar shi, bai san na dama bai san na hagu, shi Allah kawai ya sani. Kaga akwai wanda suke ganin khushu wajibi ne ka kawo shi cikin sallar ka, duk da yake fuqaha ba sa cikin abin da yake wajibi, saboda an ce wajibi ne ai duk sai mun rasa sallah ko, saboda hankalin nan namu da mun shiga sallah bayan hankali yana kasuwa ko yana can yana tunanin wani abin da yake ba cikin sallah ba yake. Shi kuma abin da ke kawo khushu'in nan, tun lokacin da ka ce Allahu akbar, akwai abubuwan ka diba cikin sallah ana yin su ne saboda ka hankalinka ya koma wani wuri. Kaga in ka ce Allahu akbar shiru za kai, sai ka ga dama ka duka. A in bayan liman kace za ka gani in a bayyane ne yana karatu. Kenan me ake so in kana so ka samu khushu'? A lokacin da liman yake karatu a bayyane, hankalinka yana wajen abin da yake karantawa. Zaka kawo kan cewa wannan magana ce ta Allah kuma da ni take. Kar ka samu kowa, fara gyara kanka sannan ka gyara wani. Da kai ne ake, duk abin da liman yake karanta magana ce ta Allah. Koyi ko bari ko hani shine kawai ke cikin Qur'ani. To lokacin da liman yake karatu ka hankalinka yana wajen shi, kakka yarda ka mai da tunaninka wani wuri. To in kana ƙoƙari haka ake samun khushu. Abun baya zawa gaba ɗaya, sai a hankali. A hankali in kana ɗan ƙoƙari, in zuciyar ta buga ta yi wani waje kuma da ka tuna mai dota. In kamar cikin asarta limai na asarta karatu, kai ma ai ba a ce ba kai shiru kin ma hakan ga sai an duka ka tai, a'a kai ma me za ka karatu za ka yi asarci. To lokacin da kake karatu asirci kana tunanin abun nan fa magana ce ta Allah.
Hankalinka yana wajen karatu, alhamdulillahi rabbil alamin, kana jin kamar abin yana faɗa a zuciyarka, sai ka ga zuciyarta ba yiwuwa ta tayi wani wuri. In ka ida karatu ka tayi ruku'i shikenan, shi ma ai akwai abin da zaka cewa. Me zaka cewa kana cikin ruku'i? Subhana rabbiyal azim. Kaga yanzu in kana subhana rabbiyal, kana ƙoƙarin ne shi ke shiga ga zuciyarka, dole ne hankalinka cikin ruku'i zai koma ga Allah. Kana tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Shi fa kake faɗin haka, subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. In ka taso kuma ba shiru ba kake ɗan lokaci kaɗan ne ma, in kai kaɗai ne ma sai ka ce sami Allah liman Hamidu. In liman ma ya ce sami Allah liman, sai ka ce mi rabbana. Kaga cikin sallah babu abin da zai ɗauke ma hankali haka yi tunanin wani abu, in dai kana tunanin abubuwan ke cikin sallah. Kaga in ka tayi sujudi ma ai za ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal, sarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki. Kaga duka akwai abin da yake za su tura ka zuwa ga khushu. In ka zo kai sujudi ka taso ka zauna, zamana za ka yi kawai dan zaman nan da za ka yi ka ce mi rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Kaga akwai abubuwan da zaka kula da su. Kaga haka ne sallah duka in ka kula da ita zaka kana samun khushu' a ciki. Allah sanya mu cikin khashu'a, saboda gaskiya samun irin haka wuya gare shi, khushu'in nan wuya gare shi. Shine yasa kaga fuqaha ko mai ahadari fa iza ataita ila salah farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha واشتغل بمراقبة مولاك الذي يصلي لوجهه. Yace da ka zo sallah, duk abin da ke cikin zuciyarka na duniya fita shi, karkaɗe shi, fita. Kawai abin da ake so yanzu ka kula da tsaron da Ubangijinka yake maka. Shi ya ce kai sallah, amma fa yana kallon ka abin da kake gaba ɗaya zuciyarka yana kallon ta, ina take, wajen shi take ko wajen duniya take. To kaga mai ahlar yayi da magana, kawai ka kula da wannan tsaron da Allah yake maka, ka kula da shi. Wanda kana yin wannan sallar daman dan shi ko, to ka kula, shi ya ce kai, to yana kallon. To haka ake samun khushu. In dai mutum yana so ya samu khushu, dole sai ya bi irin waɗannan hanyoyi. To mun samu imani, mun samu khushu. Sai Allah ya ce wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, wa'anda su kuma hum sukin nan mu'minun 'anil lagwi, daga duk wani abin da yake na banza. Lagwi kamar ya san magana ko aikin da ba na gaskiya ba. Da haka waɗanda suke ɗauka shi duka abubuwan da Allah ke haramun ne ya shigo cikin lagaw. Masu son sufiyanci gaba ɗaya suka ce kai har makaruhi ya shigo, har mubahi ya shigo. Waɗanda su game da lagaw abin da yake in ma mubahi ne su lagaw ne, ai ba da lada, lagaw ne su wajen. Makaruhi ma ba da lada, lagaw ne. Gane? To su wai game da lagaw ba ruwansu, ma'ridun masu kau da kai ne. In dai lagaw ne suka tarro sun yi gaba, ba su da ba lagaw. Uku kenan. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, wa'anda yake su wa'annan masu imanin lizzakat game da zakka fa'ilun, masu yi, masu ba da ne. Sai dai nan zakka tana ɗaukar fasara biyu, tunda yanzu nan muna maganar ayoyin da suka shiɗa a Makka ko mun ce kuma a Makka ba a faralta zakka ba, a ba da zakka a Makka. To amma wannan zakka ta shigo nan wurin, da haka kenan malaman tafsir dole sai sun yi tunani. To sai suka ga kamar zakka bizai yana zawwa na tsarkake nafs, qad aflaha man tazakka, ko ya rabota wanda ya tsarkake nafsin shi. Wala tuzakku anfusakum, kaga duk wannan na tsarkakewa ne. Sai wasu ka ɗauka kenan abin da ake nufi wallazina hum, wa'inda su masu imanin ga masu rabauta su ne game da tsarkake kansu yi suke, ba su wasa game da tsarkake nafsikinsu, suna fidda wa nafsikinsu keta, ba keta cikin ransu, ba hasada, Ba kiyayya, ba namimanci, ba yi da mutane, su haka suke, sun tsarkake wannan duka ga zuciyarsu. Wasu suna fasarta shi hakan, wasu kuma suna ɗaukar shi zakka da yawa ga ta dukiya, sai su ɗauka kan cewa asalin zakka a Makka ne, amma a san shi in kana da dukiya nawa ya kamata in ka samu ka fidda zakka, wannan a Madina ne. In noma kai sai ka samu tiya nawa za ka fidda zakka, wannan suka ce a Makka, a Madina ba a Makka ba. An gane asalin zakat a Makka, a san nisab, a san gwargwadon nisab, sai wannan a Madina aka yi tafsil, aka yi bayani. Annabi ya yi bayanin cewa duk wanda ya mallaki dinari 20 ya shekara ya fidda zakka, ɗayan hudun goma shi kenan. In ka yi noma ka samu tiya 300 ka fidda zakka. Wannan kenan a ina ne? A Madina ne. Wallazina hum li furujihim hafizun, wa'anda su hayyo game da farjinan su hafizun, wato masu kiyayewa ne, illa ala azwajihim, sai in ɓangaren matansu ne, sai in akan matansu ne, ko illa ala ta ɗauki ma'anan min azwaji, sai daga ɓangaren matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da ta mallaka damansu. Ana nufin kenan Allah ya ba su bayi, saboda Allah yana magana bayi, saboda akwai bayi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An sha jihadi, an sha kamo bayu, akwai inda Annabi ya kamo, kamar su Safiya, kaga ai kamo ta akai, Annabi ya iyanta ta kuma ya aure ta. Su ne ake magana irin bayu na musulunci waɗanda an yi su wanda aje a yi jihadin musulunci, suke musulunta a karya su a kamo matan su. To wannan matan su ne ake ce ma umma malakata, sai a zo a rarraba. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai rarraba masa habbai. Su ne Allah yake cewa in ba ku da mata ko kuna da mata ma kuna da sadaka. Kenan suna kare farjinan sai matan su sai bayan su mata. Fa innahum, cewa su irin wayannan ghairu malumin, ba abin zargi ba ne. Allah ba a zarge su ba, wanda zai je ga iyalinsa ko bai wasa, to wannan ba abin zargi ba ne. Faman ibtagha wara'a dhalik, to duk wanda ya nemi bayan haka, bayan kenan zauja ko bayan ama, su ne ibtagha, wanda ya nemi bayan haka, bayan matar shi ko bayan baiwar shi, sai nemi wata can wadda ba matar shi ba ko da ba baiwar shi ba, to fa ulaika, irin waɗannan fa humul adun, su ne masu ƙetare iyaka. Insha Allah sun ƙetare iyaka, sun yi abin da Allah bai ce ba su yi. Dan haka Allah ya shimfiɗa hukunci ko ya ce duk mutumin da ya aikata haka, in saurayi ne bai taɓa aure bai aikata zina, aka samu shaidu bulala nawa? Bulala nawa? 100 ko? Da macen da namijin ba sai in sun yi aure fa a yi musu rajima a kashe su. Shine sun ƙetare iyaka, tunda sun ƙetare iyaka wajen Allah ga abin da za a musu. Wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, wa'anda hayyo su game da amanoninsu wa ahadin da alkawallan su ra'un, masu kula. Su mutanen kirki masu taya aljanna suna kula da amana. In ka ba su amana ba su cin amana, saboda sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar, ya same cin amana a ɓangaren munafukai ke. Cikin hadisin da yake ce abu uku, duk wanda aka samu ɗaya yana da ɗaya cikin uku nan to munafiki shine idza min khana, na aka bashi amana sai ya ci amana. Kai amana kuma ba ta takaita ba fa ga dukiya kawai, mutum ya baka dukiya ka ci, ba ita kaɗai ba ce amana ko? Duka abin da yake na ibada ne amana ne a kanka. Ka je ka koya arwalla amana ce, amana ce wannan. Ka yi sallah amana ce, mun gane.
Duka abubuwan nan na azumin nan da ya zo amana, ka kula da azumin, ka yi azumin, ka yi shi har a ƙare, ba ka yi wasa ba, ba ka aje ba, to shi ma amana ce ka bada. Duka abin da yake hajji man kana da hali amana ce, zakka ma amana ce, duka sauran mu'amaloli da mutane da za ka yi amana ce. Haka nan ma ahad, alkawali in ka yi da mutum ka cika. Rashin cika alkawali yana maida ka ba mutumin kirki ba. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, wa'anda su hayyo akan sallolinsu kuma masu kiyayewa ne. Can ma da farko ayin maganar sallah ko allazina hum fi salatihim khashi'un, kuma na Allah sai ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, wa'anda yake su akan sallolinsu masu kiyayewa. Akwai bambanci ko maimaitawa ce akai? Can an ce waɗanda cikin sallarsu masu nuna jin tsoron Allah ne, kuma na Allah ya ce waɗanda su akan sallolinsu masu kiyayewa ne. Maimaici ne ko ba maimaici ba ne? Ba maimaici ba ne, ba maimaita ba ne akai. Wancan na farko magana da ake sallar ka ta za akwai khushu' ciki. Mun gani sallar ka akwai khushu' ciki, ana sa haka ake buƙata, akwai tsoron Allah cikin sallar. Wanga kuma me ake so? Hafiz, kiyaye sallah. Mun gani ka tsare sallah, hafizu ala salawat, kamar yadda Allah yake cewa salatu wassalam, ku kiyaye akan sallolin. Wallazina ala salawatihim yuhafizun, wanda akan sallolin su masu kiyaye. Hafiz na hafiz ake so. Menene hafiz sala? Kana kulawa da lokutan ta da Allah ya ce ai. In sallar azhar ce baka fidda ta a lokacin, haka la'asar, haka magariba, haka isha, haka safiya. Kowace lokacin ta na yin ta kana yin ta. Kuma yana cikin hifz daman ka karance ta, yana cikin hifz kuma ka yi ta a masallaci. Shine masu kiyaye sallolinsu, ba su wasa kenan da sallolinsu. Mun gane? Kenan an same ka sallar ka kana fidda ta a lokaci, ko kana yin ta a gida, ko da yaushe gida kake sallar, kenan ba ka hafiz. Saboda kiyaye sallah shine ayi ta a masallaci. Nabi yake cewa cikin wani hadisi yake gaya masa habbai, idan kuka yi sallah a gidajenku shikenan ai kun bar masallatayyan, kuma kuka bar masallatayyan ku kun kafirce mana ni'ima. Don haka kenan yana cikin kiyaye sallah mutum ya dinga yin ta a masallaci. Wasu ma suna wajabtawa, duba da hadisin makaho da ya zo ya Rasulullah, Madina akwai ramuna, ni kuma ba ni da majayi, in nace in taho tana yawan fada a cikin wani rami. Har ya tafi annabi ya ce mishi to shikenan, sai annabi ya kira ce a kiro shi, aka ce kana jin kira? Yace ya ce ka amsa ka. To shine malama suke ga makaho baya da majayi, ba a bashi rangwame ya sallah gida, to ina wanda yake gani lafiyar shi lau. Gane? Kuma kaga yanzu sallar da za ka yi gida ta yi kama da sallar da za ka yi masallaci. In gida ne sai ka yi sallah 27 ka kamo wanda ya yi masallaci, ko wanda ya masallaci da ya yi da guda an bashi daraja 27, kai ko sai ka yi ta can gida da kyau, ba tunani ba komai, sannan ka samu lada guda. To yana cikin mutanen kirki zaka ga suna kulawa wato da sallolinsu. Kaga idan muka duba wayannan su ne sifofi na masu imani, wanda nan za a gaya mana ula'ika humul warithun alladhina yarithuna al-firdaus, su ne za su gadan aljannar firdaus. To yanzu abin tambaya, wannan sifofi da aka yi ta zanawa, allazina allazina kawai ake cewa, to sai sun gamu gaba ɗaya ne? Kana ga sifa wajen nawa ce? Sai sun gamu gaba ɗaya ne sa'annan mutum ya tai aljanna. Sai sun haɗu gaba ɗaya, ga imani ya samu, ga khushu ya samu, ga lagwi mu'rid, ga zakat fa'il, ga hifzul fard, ga amana, ga alkawali. Sai sun gama duk gaba ɗaya mutum zai tai aljanna.
Ba sai sun gamu ko in an ce sai sun gamu duka ai akwai wahala ko. To dan haka kenan kaga ana ta ce alladina hum, ba a yi ataf ba, kowane sai an ce walladina hum, wallazina hum. Mun gane kenan yana nuna kenan ba sai sun haɗu duka ake tafiya aljanna ba, saboda kamar akwai wasu abubuwan da yake saƙo ne mutum zai iya yi a ciki. To wannan saƙon da ya yi, kamar yanzu khushu', in wasu sun ce wajibi ne, kaga in baka yi ba cikin sallah ka kai ruku'i, kai sallah ka cika sujudi, kaga sallah ka tayi ko da kana tunanin kasuwa. Mun gane. Haka lagaw, a same kana aikata wani abin da yake sabo ne, amma kana sallah kana cika komai, kaga ba a ce a sallar ka ba ta yi ba, amma ba ta samu kamala ba, ba ta samu cika ba. Haka nan ma rashin hifzil fard, haka nan ma rashin cika amana. To waɗannan abubuwa abin da ake kalla, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shine yasa baka yankewa dan mutum yana sabo, ko da manyan manyan zunubai yake, in musulmi ne baka ce ka wannan wuta zai da kajiya mutu ka ce ai ba da aiki sai shan giya wuta zai. In dai musulmi ne yana sallah baka yanke mishi haka. Mun gane? Sai ka ce lamarin shi yana wajen Allah, kai ma baka san ya za ka cika ba. In dai musulmi ne yana sallah, sai lamarin shi yana wurin Allah, saboda Allah ya ce abin da bai gafarta abu guda ne, ka je da shi wajen Allah bai gafarta maka, ka ce ba shi kaɗai ba za a bauta ma. Kafin ka mutu kana da abin da kake bauta ma kuma kana bauta ma Allah. To Allah ba ya san wannan haɗin, ko ka bauta ma shi kaɗai ko ka bauta ma wancan. In ka haɗa su ba sai bar wancan da bautarka, ba su haɗuwa. Gani aka ce muna musulmi muna shirka, to baya haka. Yarda kawai sallama ma Allah shi kaɗai shi kenan. Da abin da za ka nema ka nemi shi wajen shi. Amma in ka ce akwai wani abin da yake sai dole an roƙe shi, shi ke ba da, to shi kenan. Ko shi za a ma sujudi, to shi kenan ka rabu da Allah. To shine abin da Allah baya gafarta. Amma duk abin da ba shirka ba Allah na gafarta ma wanda ya so, sai gafarta masa. To haka aqida take ta wato malaman da suka gabata da yanzu duka haka ake a kansa. To kenan waɗannan sifatin tana yi wa wasu bayan Allah Allah ya ba da su, saboda kamar shi imani hawa hawa ne, wani ya fi wani imani. Mun gane, wani Allah ya tsarkake zuciya sai kaga duka ya haɗa waɗannan. Kaga waɗannan sifatin mu ɗauko tun daga annabawan Allah duk suna da waɗannan sifatin. To bayan annabawan Allah wasu cikin masu imani Allah yana ba su waliyansa, allazina amanu wa kanu dama Allah ya tattaqu, sun yi imani kuma suna kiyaye dokoki. Kaga wannan duk dokoki ne na Allah aka sa to suna kiyaye su. To ulaika irin wa'annan humul warithun, su ne za su gado, alladhina yarithuna al-firdaus, wa'anda za su gada aljanna firdaus, hum fiha khalidun, su cikin wannan aljanna ta firdaus masu dawama. Yana kaga nan wani ayi zancen gado, su masu imani gado ne za su yi na aljanna. Kenan ba wai inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum bi anna lahum haƙƙin su ne na Allah yake ba da aljanna, haƙƙin waɗanda suka ba da ransu ga Allah. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum bi anna lahum aljanna. Kaga na haƙƙin su ne aka gwada aljanna, amma na sai aka ce a gado ne ma za su. To kenan in an ce ma'anar gado, kamar an ce gado za ka yi, abin da malamai suka ce abin da yasa na Allah ce za su gada aljanna, saboda ai ba kowa da kowa ba zai tafi aljanna. Wasu fariqun fil jannati ne wa fariqun fis sa'ir, ko wasu za su tafi aljanna, wasu za su tafi wutar sa'ir. To amma abin da annabi ya tabbatar mana cewa duk inda ɗan adam yake, da mumuni da kafiri, kowane yana da gida aljanna, yana da gida a wuta. Su ma waɗanda suka tayi wuta suna da wurinsu a aljanna. Kafircin sai hana su su je su shiga wannan wurin aljanna. Tunda sun tayi wuta, ba za a ba wannan wurin, ba zai gaje wannan wurin. Masu imani kenan sun shine kenan humul warithun. To shine yasa aka kawo warithun.
Wa'annan su ne masu gashi wuraren wa'ancan da za su taya wuta. In sun taya wuta akwai wurin suna a cikin wanda suka shiga aljanna sai su haɗa da nasu. Alladhina yarsuna al-firdausa, wa'inda za su gadan aljanna firdausa hum fiha khalidun, su cikin wannan aljannat masu dawwama ne. Ta jannatul firdaus an kawo ta nan wannan bayan an ambaci sifofi na mutanen kirki, na a nuna mana wancan hadisi da annabi yake ce an ka tashi roƙon aljanna ka roƙi wace, ka roƙi firdaus, saboda aljanna ce ta annabawa, saboda annabi yake cikin ta. Don ka tashi roƙo ce Allah ba ni nima firdaus, ba dan wani aiki ba da nake, ba dan wani ibada ta, ba dan yawan azumi na, ba dan yawan zakata, amma dan me? Dan ina son ma'aiki. Shikenan ka ce Allah ba ni jannatul firdaus. Kakka tsaya jannatu adnin ko ka roki duka wadda ta fi su duka, ita ce jannatul firdaus. Allah kai mu jannatul firdaus. Bismillah.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Yanzu an koma cikin dala'il, dalilai wayanda suke nuna ikon Allah, wanda suke nuna samuwar Allah, wanda yake kasan su wayannan dalilai hujjoji ne yankakku wanda suke nuna akwai Allah kuma shine abin bauta. Tunda an yi maganar bautar Allah, to sai a nuna abin da yake ƙara ƙarfafa maka bautar, shine waɗannan dalilai waɗanda suke nuna maka lalle akwai mahaliccinka Allah. Shine Allah yake cewa laqad khalaqnal insana, wato lalle mun halicci insan min sulalatin min tin. Shi al-insan nan wurin kana iya ka ɗauke shi ka ce baban mu Adam shine insan, inda shi insan yana ɗaukan mutum guda, mutum biyu, mutum da yawa, mace ko namiji, duk insan ne. Kai insan ne, kai insan, duka insan. In gane a larabci ana yin haka. To shine kamar tunda an ce al-insan nan wurin, wasu malaman tafsiri suna ɗaukar shi su ce Adam, baban mu Adam shine insan, tunda shine insan al-awwal, mutum na farko wanda Allah ya shine Adam. An gane? To wala qad khalaqna al-insan, duk da yake akwai masu ganin walad Adam su ana ce musu insan, yana yawa fasarta da walad Adam. To mu ɗauke shi Adam shi ake nufi da al-insan. Allah ya ce wala qad khalaqna al-insan, lalle haƙiƙan ne Allah ya ce mu ne muka halicci Adam, insan kenan, mu muka halicci Adam. Da mi muka halicce shi inji Allah? Min sulalatin min tin, mun halicce shi ne daga laka, daga laka aka yi sulalashi, aka fiddo shi, shi annabi Adam daga laka aka yi shi, tatsatsan laka. Amma mun gane tin tatsatsan laka ce, kamar yanzu laka in ka kata, in ka jika ta, kan matse ta, to ta kirki ita ce za ta fitowa, sai ta bar ta kuso can. To abu na Adam an halicce shi da ni da laka. Sulala kamar shi da larabci an ce sulala kamar zage wani abu ne cikin wani abu. Kamar yanzu a ce in sallar safi min ghimdi, an zage takobi daga cikin gidan, ko an zage wani gashi daga cikin nono, shine sulala. Kenan annabi Adam an fito shi ne daga laka. An gane? Allah halicce shi ne daga tatsatsan laka. Thumma ja'alnahu nutfa, sannan muka maida wato ɗiyansa, ɗiyan Adam kenan, Muka mai da halittarsu da nutfa. Nutfa shine mani. Fi qararin makin. Ji Allah, wannan nutfa muka kawo shi cikin qarar. Qarar shine rahim, mahaifa. Da Larabci an ce qarar wata matabbata. Matabbata ina ce matabbatan mani da yake shine wannan rahim kin, shine qarar kin shi, inda zai je ya shiga, wanda yake kuma makin ne. Wannan rahim kin, wannan qarar inda ya zo shiga, wuri ne dama an shirya shi don shi wannan nutfar ya tabbata ciki. Allah ya shirya wannan rahim don wannan nutfat ya zo ya tabbata ciki. Saboda shi nutfa dubban ƙwayoyi ne, amma sai wanda Allah ya nufin zai shiga cikin rahim. Gani dubbai ne masu kuma suna da rai, amma sai wanda Allah ya nufi shi yake shiga ciki. To kuma in ya shiga shi kenan, ba wanda ya ishe shi, kuma an rufe qararin ne makin nan. In lokacin shiga ne yayi, dole sai ya shiga. Da ya shiga kuma ba wanda zai ƙara shiga, sauran sai dai su mutu. To haka aka koma ana halittar ɗiyan Adam. Bayan an halicci baban mu Adam da laka, to haka Allah ya koma yana halittar su ɗiyan Adam ne. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa. Sannan Allah yake gaya mana sai muka mai da wannan nutfa, wannan manin yana nan cikin mahaifata, yana canza, yana canzawa har ya koma alaqa, sai ya koma jawur, ya zanja. Da fari ne, ana nan yana canza yau da gobe, yau da gobe, kayan kwana 40 ya koma alaqa. An gane kamar yadda ya zo cikin hadisi ko kwana 40 yana kaza, kwana 40 kamar da ya shiga lokacin nan canza yake sai ana zuwa kwana 40 ya juya ya koma alaqa, ya zan jawur. Fa khalaqna al'alaqata mudgha. Allah ya ce sai muka mai da wannan kuma alaqa, wannan da ya koma jini sai koma ni, sai koma mutsa, sai koma tsoka wadda mutum zai iya jefa ga baki. Ya juye yanzu cikin kwana 40 na gaba yana jinin ne yana dan daskarewa, yana ga har ya koma wata mutsa, wata tsoka hakan ga. Insha Allah ya ce fa khalaqna al-mudghata izama. Sai kuma muka mai da wannan mut'at, a wannan mut'at kuma sai muka halicci mi izam kashi kuma. Sai ga ƙasa cikin wannan mut'a, an shirya ƙasa cikin wannan mut'a. Fa kasawna al-izama lahma, wato sai muka tufatar da wannan izam kuma, wannan ƙasan da aka yi duk sai aka rufe su kuma da tsoka. Thumma ansha'ana wa khalqan akhar, sannan sai muka maida shi wata halitta daban. Bi ma'ana Ibn Abbas sai aka kare sai aka busa ma dan adam. Duka sai da ya biyo wayannan marahil kin, aka zo har inda aka mai kashi, aka daidaita komi. Kai cikin kai akwai kashi aka daidaita ko kun ko ina zaka cikin ɗan adam yana da gaba ko yana da ƙasa wajen gaba 360 ga duk sai da aka shirya su yana cikin mahaifiyarsa. Sannan muka maida shi halkan ahar, wata halitta daban. Shine suka ce sai aka sa mai rai. Ko halkan akhar, da yana haiwa, da yana can yana zaman jama'a, sai ga ya zan haiwani. Da jama'a ne an adam, sandararren abu ne ga sai koma haiwan, sai ga Allah ya maida shi halitta ta ɗan adam. To da ɗan adam ai in ka duba baya magana abakan, sai ga kuma halkan ahar ke, sai ga yana magana. Da baya ji ɗan adam, da baya ji da sai ga kuma yana ji samiya. Da baya gani, sai ga kuma yana gani. Kaga ya zan halkan akhar. Haka malaman tafsiri suka ce halkan akhar ya samu irin wannan kuma ci gaba. Fatabarakallah, alherin Allah ya yawaita, ahsanul khaliqin, shine mafi kyawun masu surantawa ko masu kaddartawa ko masu halittawa. To abin da yasa suke tawilin masu halitta wajen alkhaliqin, masu halitta, sai ce masu surantawa ko masu kaddartawa. Saboda mi? Saboda la khaliqa illa Allah. Akwai wani mai halitta To a ɗauka ma halitta, in kai halitta ma irin ta Allah ce, halitta Allah ya take, sai ya yi abu da sa mashi rai, sai ga abin ya tashi yana lumfashi, sai ka ga abin kuma yana ci gaba. To kai ga ya mana haza khalqullah fa aruni ma za khalaqa allazina, wannan halitta ce ta Allah, ka gwada mana su abin da suka halitta. Ka ɗauka ma halitta ce, saboda kamar an ci ahsan ahsan kenan kana yi yanayi amma ya fi ka, shine ahsan. To da haka suke tawilin sai su ce shine fiyayyen masu kaddarta ko masu suranta, su sura ce suke. To wani kuma shine yafi masu halitta, to halitta ka ta yi kama da ta Allah ba ta kama, sai dai ka yi feko ka bar ta haka ko ka sa mata rai, kaga ba yiwa ka sa mata rai. To da haka fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wato wa'annan ayoyi kuma da aka karanto tun daga walaqad khalaqnal insan har zuwa fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. A rana aka ce Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, da aka yi ta karanto walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, an gane aka to har aka zo summa ansha'ana khalqan akhar. To aka ce sai ce fata kayan a ce fata barakallahu sai ce fata barakallahu ahsanul khaliq. Sai annabi ya ce haka ta shido fata barakallahu ahsanul khaliq. To wasu suka ce a Abdullahi bin Abi Sarh ne wanda ya yi riddan nan lokacin da aka ce katibi ne, shi ma marubuci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane yana rubuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in an sabko wahayi yana rubuta wahayi. To shi ba irin na su Umar bai, shi kibir ya same shi da ulu, girman ka ya same shi da wuce iyaka. Yana cikin rubuta wannan ayoyin ana ta karanta yana rubuta wa laqad min sula thumma ja'alna thumma khalaqna, haka zo thumma ansha'na wa khalqan akhar. To kai a ce mai rubuta fa tabarakallahu sai ce fa tabarakallahu ahsan. Allah ya datar da shi sai ce fa tabarakallahu. Sai annabi ya ce haka ta shi rubuta. Da ya shi haka sai ce eh ashe ni ma ko annabi ne. Ba annabi ya ce rubuta haka ta shi to kenan ni ma ana mun wahayi. Shikenan sai kafarta ya koma a garin Makka. To suke cewa shine wanda ayan nan ta shi wa man azlam mimman iftara ala Allah kaza aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. To shine mafi ƙarya wannan wanda yamma Allah ƙarya ce ana mishi wahayi. Wasu malaman tafsiri suna cewa shine, amma Allah bai nufin shi ba lokacin nan da ya tsaya a Madina sai koma garin Makka. Amma duk da haka nan sun ce a fatahu Makka ya musulunta. Usman bin Affan ya cece shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi shafa'a ya koma cikin musulunci. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Sannan innakum kusancewa ku faɗiyan adam, kun ji halitta ku yadda take. Allah ya halicce ku kamar yadda kuka ji, kuma Ubangiji Allah kafin ku zo duniya ya shimfiɗa muku komi na jin daɗin ku na futun ku. To kusancewa fa duk wannan fa rayuwa da za ku, innakum ba'da zalik, cewa ku bayan wannan duka fa lamayyitun, mutuwa fa za ku, lalle mutuwa fa za ku. Wani gana an shirya halittar shi an yi komi, yana faɗowa daga cikin cikin mahaifiyar shi sai ya koma, a ce ya koma. Wani kuma ba kai suna, wani bayan suna, wani wata guda, wani wata biyar, wani shekara, wani shekara goma, wani shekara 100. Amma duk da haka nan ba ta hana shi shi ma ya mutu. Walau ishta alfan thumma alfain ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila. Ko shekara 1000 kai aka ƙara ma wata 1000, sai ka tai lahira, sai ka mutu. Kamar yadda Annabi Nuh yau shekara 1000 bai ma da yadda ya, amma ya shekara 1000 shi ma ba. To kanat ad-dunya tadumu liwahid fakana rasulullahi hayyan wa baqi, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Inda wani ya tsaya a duniya dan jin daɗin tsayawar shi, dawa zai tsaya duniya? Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi kowa ya tsaya duniya, amma Allah ya karɓa abin shi. To don haka duk da wannan kusanciya fa mutuwa za. Saboda me yasa ake ka irin wannan? An halice ka in komai an kaka ga kana jin daɗi kana murna, to ka dinga tunanin mutuwa zaka. In kana tunanin mutuwa zaka baka gafala. Zkuru hazimil lazza, ku dinga tuna mai yanki jin daɗi mutuwa. Ko ku tahi makabarta ku tar da waɗanda suka mutu ga sunan kwakwaci, sai ku samu kuna tuna lahira kuma, sai ku san kuma za ku zauwa. Dan haka in kun je makabarta mi za ku ce? Assalamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku ahlal qubur, kun riga mu ma muna nan baya. To haka ake so aqida mu, kana tunanin mutuwa. In ba ka tunanin mutuwa shikenan sai ka ga ka lalace, sai ka ga shikenan ba a koyi. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, sannan cewa ku fa in an yi tashin kiyama kuma tado ku za a yi. Bayan kun mutu kusanciya kuma za a tado ku. Gane ba kawai kwakwancin ku za ku kun mutu shikenan, kamar yadda masu aƙida da hariye masu ta shikenan ma yulukuna illa ta na gaban mu ma sun mutu ba mu ga sun komo ba, mu ma lokaci ne muke jira mu. Sun yarda da mutu amma ba su yarda da tasawa ba. To shi mutum musulmi ya ce ba a tasawa a nan duniya ma Allah ba ya kashe wasu ba. Ulufun hadal al-maut, dububbai ma suka fito dan tsoron mutuwa, Allah ya ce mutu kuma ahya. A nan duniya kowa san tarihi, Allah ya ce su mutu kuma aka raya su suka tashi. Kuma ga Uzair nan ya mutu, Allah ya tada shi da jakinsa. Kenan akwai tasawa. Summa innakum yawmal qiyamati tub'athun. Awa guda ta yi ko? Awa guda kamata a yi, kuma an yi wannan awa guda kamata a tsaya saboda a takaita daidai inda za a ɗauka. To alhamdulillah, abinda muka faɗi muka yi daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Daidai in akwai tambayoyi cikin karatun ko wata tambaya sai a yi. Alaikum assalam. Na'am. Yana tambaya akan mutanen da suna wuri guda suna karatu, lokacin sallah yayi sai suka tsaye da sallar su nan ko ba su tsaye masallaci ba. To amsa a nan wurin, shi masallaci bai kama da wani wuri inda yake ana zaune, ko wani zaure ko bakin shago ko bakin makaranta ko. Shi masallaci daban yake, wuri ne da aka gina ma Allah. To amma ita kuma sallar jami'i ba ce aka ce cikin masallaci kawai in an yi ta za a samu darajar na 27. Ita sallar jami'i duk inda aka yi ta a cikin fili ne, saboda mu an ba mu damar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da inda sallah ta kama mu sai mu shi. Abinda ake buƙata dai jami'in, shi in an yi jami'in duk inda aka yi shi to za a samu darajar na 27. To menene bambancin wanda ya to masallaci? Wanda ya to masallaci Annabi ya faɗi falalarsa, yana tahowa ana tsaga darajar shi taki guda, taki guda kuma ana yafe masa har ya zo masallaci. Shi inda masallaci ya bambanta kenan. Shi wanga abin da ake samu in ka zo kuma kana jiran sallah kamar kana cikin sallah a masallaci. In aka yi sallah kuma ka zauna kana zamne, mala'iku suna roƙa ma gafara. Shi masallaci yana da wannan baiwa, yana da wannan falala, shine kawai bambanci. Kenan duk inda dai mutane suke in sallah ta kama su, bale in sun ga sun ce su to masallaci za su rasa, za su iya su yi jami'i. Shi dai jami'in dai shine muhim, surtu wannan lokaci. Kaga mizancan amana yanzu ko amanoni yanzu babu amana duka, tun yaushe aka ɗauke amana? Shi ne da farko abin da za a ɗauke. To abin da zai saura da mun sallar ka ita ce yanzu ta yi saura. Idan muka lura cikin rayuwar musulmi, sallah ita ce ta yi saura, ita ya kamata mu kula da ita, mu kula da yanta cikin jami'i. In ba wata darura ba mu zo masallaci, shine babban wurin da za mu samu mu raya Saboda kamar yadda muka faɗi ne, idan muka ce kowa ya sallashi inda yake karatunsa, sai mu bar masallatai mu ba kowa ce. Shi ko an fusa a tarro masallatai mu suna cike. Shine hikimar. An yi masallaci cikin unguwa, ƴan unguwa su tare cikin wannan masallaci, kowa a dinga ganin shi. A wancan lokaci in kan rasa sallah cikin jami'i sai an je an maka jaji, wani lafiya lokacin sahabbai ba a ganka baiwa masallaci. Ana lura da kowa. Takan yi kenan wata rashin lafiya ce sai a sai ziyarar ka aka yi, wani yau bai je sallar jami'i, yau da subahi bai hoto ba, yau da azhar bai hoto ba, lafiya ce. Shine kawai bambanci. Masallaci yana da daraja ƙwarai, ɗakin Allah ne da Allah ya ce a raya. Masu raya shi su ne waɗanda suke zauwa suna sallah cikin amma suna ziyarto ubangijinsu. Na'am.
Allah ya ce wallazina hum fi zakati fa'ilun. Malamai suka ce ka asalin ta a Makka, menene za a yi ta a Madina? To a Makka ya ake yin ta lokacin?
Asalin ne kawai aka faɗi. In an ci asali kenan ba a faɗi kamar ga yadda za a yi ta ba. Su kamar waɗanda suke so su daidaita fasarar ta yi kan cewa zakka ce ta dukiya, amma asalikinta daga nan Makka aka yi maganarta. Ka gane? Kam daga nan ne aka faranta, bi ma'ana daga nan ne aka san akwai zakka, amma ba a musu bayanin komi ba. Idan ba a fidda, mun gane, sai da annabi ya je Madina sai musu bayani. Zakkan nan da asalinta can Makka muka ji bayanin ta, to yanzu kana da kuɗi kaza ga abin da zaka fidda a shekara, in kai noma ga abin da zaka fidda.
Sai inda aka ce fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahma. Kamar da bambanci tsakanin mudgha da lahm.
Bi mud'a tsoka, tsoka ko wannan tsokar ita ce kenan ake ɗiba ana daidaitawa ana rufe kashi da ita. Mud'a ita ce tsoka, tsoka ai nama ne.
Fa khalaqna al-mudghata ita ne
Ita wannan mud'a ita ce lahm, ita ce ake rufe ƙasar da.
Kamar da aka ce fa khalaqna al-mudghata izaman, daga mudgha kuma izam kuma sai aka fassara lahm.
Muda'a ce ga ta ko ya kai muda'a. To cikin wannan lokacin da ya kai muda'a, lokacin nan ne ake shirya ɗan adam. Yanzu ya fita nutfa, ya fita alaka, ya zo muda'a. Kenan tunda ya zo muda'a, to lokacin nan ne Allah yake shirya ɗan adam. Cikin wannan muda'a sai a zo a yi farman yaro haka. A fara yin kan shi, kunnuwan shi da komi da komin shi. Akwai abubuwan da yake ƙasa ne, in an yi su dama mota ta ita ce daman cikin na ake shi, sai a kawo ƙasa ana, sai a kawo tsokata ana rufawa. Ka gane? Abu ne wanda yake sai wanda suka karanci san cikin shi. Abu ne na halitta, abu ne wanda ya shahi waɗanda ya sun yi karatun yadda ajinna suke tayya, amma yana nan rubuta cikin littattafai da larabci. Shi kenan, Allah ya taimake mu. Ga wannan wata mai falala an fara, yau an yi ɗaya kenan ko? Kamar yadda muka sani dai a yi ta ƙoƙari. Shi wannan wata ba ya san ja da baya. Wata ne wanda yake so kullum rana ta biyu ta fita rana ta farko, rana ta uku ta fi rana ta biyu. Ƙoƙari ake so wanda yake na ƙarshe a cikin wannan wata. Duka abin da yake alkhairi ne ka yi ƙoƙari ka je wurin shi. Ya ba alkhairi ake cewa mai abshi. Shi ne ta ƙoƙari yana neman aikin alkhairi, baya da ƙaramci fa aikin alkhairi cikin wannan wata. Lullumkawa ake. Kakkare na duk abu na alheri cikin wannan wata, ba san wanda Allah zai karɓa ba. Kakkai dibin sai ka sabke Qur'ani za a karɓa, a'a. Wani lokaci dabino za ka ba wani cikin azumin nan Allah karɓe ka. Dabino kawai. Muna ji ai wani kare yabba ruwa ta yi aljanna, kare fa. To, ka san ku alheri baya. Ba aikin ka za ka duba ba, kawai ka dubi dai wannan abu Allah ya ce kai alkhairi. Kakkare na dukkan alkhairi. Kai dibin sai ka je ka yi tarawihi ko ta kai tahajjudi Allah zai karɓa ka. Sai ka fita cikin dare ka je, ta dai ƙoƙari kana aikin alkhairi. Kakka bar kowane. Na farko dai cikin watan Ramadan abin da ake so ka kula da shi Bayan azumi shi kiraman ka san wajibi ne da kula da salawatul khams wadda muka yi zance, wallazina la salawatu hafizuna. Babu abu wanda ya kamata mutum ya kula kayan sauran ayyukan na alkhairi su zo, kamar a ce kullum azumin nan har ya ƙare, sallolin nan ba wadda za kai lokacin da ya fita koko a gida, in ba wata darura ba. Ba da za a yanzu ka zo ka yi tarawihi, ka yi tahajjudi, kuma sallar sai a ce ba ka yi ta cikin jami'i ba sai rana ta fito. Akwai matsala. Wanda ya ga yana barin salloli cikin wannan wata na Ramadan na farilla bayan su, to gaskiya azumin nan nashi ya duba shi, saboda ita sallah asas ce, kamar fondation ce, komi hawanta yake, imaj kuma shi ce. In ba ita aka kula ta, sauran abubuwa ba su samun zama. Amma da an kula da ita, za ka ga abubuwan duka sun zo da sauƙi. Don haka a yi ƙoƙari a kula da salloli. In ya so daɗa tarawihi, wannan sunna ne. Annabi yake cewa Allah ya farlta muku azumin wannan wata ne, ya sunnanta muku qiyam shi. Wannan salloli shine qiyam, salloli waɗannan na tarawih. Annabi ya sunnanta ce mu ƙoƙari mu dinga yin. Kaga sai da aka yi magana farilla, sannan aka yi magana sunna. Wannan salloli duk wanda suke kula da su, imanin wata sabon dama ya samu gafara. In dai ka yarda kana neman ladan, to Allah ya ce ya gafarta ma, za ka samu ladan. Ga lada kenan, ga samun gafara. Haka ne ƙoƙari. Falalar azumi muna yawan ji, to aiki da abun shine ake gaya ma jama'a sai ƙoƙari ayi aiki da abu. Kowa yana ji yadda ake ta faɗin falalan nan ta azumi. Kowa ya ƙoƙari ya zame da kar mutum ya ja da baya. Shi ja da baya nan shine yake nuna niyan nan taka ragaggaci. To haka ne, kare 11 tayi, akwai gajiya. Insha Allah ya mu tsara nan. Abinda muka faɗi muka yi daidai, Allah ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya fi mana. As'aluhu ta'ala ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da. اللهم زين إلينا الإيمان وحببه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم طهر قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم نور قلوبنا. اللهم تقبل منا الصلاة، وتقبل منا الصيام، وتقبل منا الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.